Makauniyar Ƙaddara, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Khalifa kuwa da zuciyarsa ta yi matuƙar nisa a cikin tunani, san bai ji mai yayin nasu ma ya faɗa ba. Ya dan ɗago ido musu ab ɗin kamar zai yi magana, sai kuma ya shiru yana bin su da kallon mamaki. Su duka ganin yadda duk suka sake nutsuwa, sashin da yayinsa yake mai da kallonsa, sai ya ga hankalinsa ma baya kan kowannensu. Mai da kansa kawai yayi ga abincinsa shi ma, sai dai gaba ɗaya hankalinsa ya tafi ne ga tunanin sake son ganin yarinyar ɗazu da suka ce sunanta Zinira. Har aka kammala breakfast ɗin babu wanda ya ƙara kwakwaran motsi. Shi ne ya fara tashi a dining ɗin, suka bi shi da kallo har ya shige ɗakinsa. Tamkar jira suke bar wajen suka fara kuskus na gulma. "Allah ya ba ku sa'a ya fito ya ji ku." Khalifa ya faɗa yana miƙewa shi ma ɗauke da kofin shayi ya nufi ɗakin Hajiya Iya. Zaune take a gaban gadon saman kafet ɗin da ke a malale, ta mimmiƙe kafafuwanta da ke mata zugi don ciwon da suke mata ne ya hana ta zama cin abinci a dining ɗin yau. Fuska ɗauke da murmushi take duban Khalifa, ya zauna a kusa da ita yana ijiye kofin. Ya amshi man zafin ya fara shafa mata. "Mo dubba fa?" Hajiya Iya ta tambaya tana kallon Khalifa. Ya buɗe baki zai bata amsa sallamarsa ta katse sa. Duk suka kalli ƙofar, daidai yana zuro kafarsa take kallon su ya kau da kai. Sai da ya shigo ciki sosai ya kai zaune a bakin gadon daidai kafafun Zinnira da ke kudindina a bargo, sannan ya ce, "Ciwo kafan yake ne?" "Ba wani da yawa ba ne ai, yanzu ma za ka ga ta sake tunda Khalifa ya daddana min ita." Kansa ya maida ga wayarsa da ke haske alamar kira ake ba tare da ya ce komai ba. "Fita za ka yi ne yayanmu?" Khalifa ya faɗa yana kallon sa. Kansa ya girgiza masa yana faɗin, "No, fan ɗin yaran nan ne." "Wow, autoci an shigo gari kenan." Khalifa ya maganar yana jawo kyakkyawar ledar gabansa, kwalayen wayoyi masu kyau da tsada guda shida ya fito a ciki. Ya miƙa ma Hajiya Iya, "Gire ni, ga wayoyin jikokinki. Yayanmu ya cika alƙawari." Murmushi ta a karon farko da miƙa hannu ta amsa ɗaya tana kallo. "A to lalle mun yi rabin shiri da ja'irin nan yau. Allah ya saka da alkhairi ya ba da ladan zumunci." Da amin suka amsa shi da Khalifa. Hajiya Iya ta ce, "To ga kuma Zinira ta karu, sai ita ma ka san yadda za ka yi da ita dan ba a ba su wayoyi ba, ita ba ta da ita." Kamar ba zai tanka ba sai kuma ya dan dubi Hajiya Iya, "Tunda ban san tana a gidan ba sai dai ta yi haƙuri sai wani karin." "A'a, ba zai yiwu ba gaskiya mu duba a duba mata dai ko a nan ita sai a saya mata." Shiru bai sake tankawa ba duk da sarai ya ji mai Hajiya Iyan ta faɗa, sanin halin sai sa Khalifa saurin faɗin. "A'a girni, a bar yayan mu ya huta, insha Allah ni sai na saya mata kawai." Hajiya Iya ta ce, "To shikenan, hakan ma yayi, Allah ya saka muku da alkhairi ya ƙara haɗe min kanku." Khalifa da ya kawai ya amsa da amin, shi ko labansa kawai ya dan motsa kaɗan alamar ya amsa ɗin.
Daga haka Khalifa da Hajiya Iya suka ci gaba da hira, shi ko yana sauraron su ne kai amma baya saka baki sai ya so. Ya ma mai da hankalinsa gaba ɗaya akan latsa waya. Zinnira da tun shigowar Khalifa ɗakin ta farka ta ɗan motsa kafarta, jin ta dungura abu ya sa ta saurin matsawa baya tana rintsa ido. Hakan ne ya saka shi ɗan juyawa ya kalli abin da ke bayan nasa, duk da tun shigowarsa ya ga alamar mutum ne kwance kamar zai yi magana, sai kuma ya miƙe yana tura wayarsa a aljihun wandon tiri kwata ɗinsa. "Ni bara in je zan yi magana da Baffa zuwa anjima, ina son zuwa Jigawa." "Jigawa kuma me za ka yi?" Duban Hajiya Iya mai maganar yayi ya ɗan kai yatsa gefen idon sai ya sosa kaɗan da cewar, "Akwai wani gona ne da nake son yin noman shinkafa, so mun gama magana da Mahmud, shine nake son dubawa." "To fa bana kuma nan aka tsallaka kenan. Kai dai duk hanyar neman kuɗi ka san ta Modibbo, kana gudun mu kuma kana son zuwa ka ci arzikin ƙasar mu." "Tunda ni ba ƙasa ta bace ba ko, idan wannan mai barcin ta tashi ta je ta gyara min ɗaki," ya faɗa yana ficewa daga ɗakin abinsa. Harara Hajiya Iya ta raka bayansa da shi tana yamutsa fuska, "Buɗaɗɗen banza jikan 'yan Maroko." A inda ta yi maganar ne ya tilasta Khalifa ƙyalƙyalewa da dariya, shi ma yana miƙewar. "Gireni rigima, show ɗinki da yayanmu na da matuƙar ƙayatarwa ga mai kallo. Allah ya ƙara miki lafiya da tsawon rai mai amfani, uwar gida kuma amaryar Abdulmutallab Shira." "Oh to, ko kana min baƙin ciki ne ba a taɓa min kishiya ba." "Wa ni? Rufa min asiri Gireni, kar ki sa Baffa ya ji ya zage min uwa. Kin ga na yi nan raba tsaraba na samo tukuici, ita ma ya kamata ta tashi ta karya." Ya nuna Zinira duk tana jin sa amma ta lafiya. Ini ma yanzu nake tunanin nan a raina, bara ma in ji jikin nata ko dai bata jin daɗi ne dan bata saba irin wannan barcin ba san. Oke to bara in je na dawo sai na ji wani irin hali take ciki. Daga haka ya fice a ɗakin. Ihun murnar wayar da Seminar suka shigo ɗakin suna yi tilasta Zinnira tashi, a take suka kawar da ɗakin da sabon ihu. Ko da Hajiya Iya da ta shigo bayi ta fito Tana masa maganar su fice sun dame ta, a guje suka fita kuwa suna ci gaba da ihun su. A can harabar gidan suka iska Sa'abada, su ma suna nasu tsallan murnar, don da gaske 'ya'yan nasu ya shigo da su gari da masu zafi kam. Duk da babu Zinnira a cikin masu wayar, babu damuwa ko ɗigon sisi tattare da ita. Hasali ma ita ce mai farke wayoyin su Bahijja daga cikin kwalinsu. Da ƙyar Hajiya Iya ta tilasta ta zama cin abinci, tana gama kuma ta je ta yi gyaran ɗakin nasa da ya faɗa kamar yadda Hajiya Iya ta sanar mata saƙon, duk da ita ma ta ji da kunnenta. Ko da ta kammala ta je ta yi wanka, fitowa ta suka ɗora shirmansu daga inda suka tsaya ita da su Jamal. A haka Khalifa ya shigo ya same su daga asibiti yake yin bincike akan Zinnira da suka haɗu wancan karon, don gaba ɗaya zuciyarsa ta kasa yarda cewa wannan ɗin ita ce waccan Zinnira ɗin. Ga dai satar kamanni suna yi da juna, amma kuma wayewar kai da wasu abubuwa da yawa ya bambanta su. Babbar matsalar da ya samu na rasa lambar Naziru da ya yi sakamakon wancan tsayi da ya same sa a can London. Yanzu kuma ya je asibiti ma a iya binciken da ya yi bai samu wani bakin zaren da zai iya neman sa ba, amma an tabbatar masa ta haihu baby boy. Gida ya dawo da sabon tunani akan tunkarar wannan Zinnira ɗin ya ji daga gare ta ita kuma. Don a tunaninsa da a ce waccan ɗin ce da ta gane sa. To waccan ma ai matar aure ce, me yasa zai yi tunanin ita ce? A nan. Ruwa Minal ta kawo masa ya sha, ya kuma ce ta haɗa masa abinci a dining, zai je ya wanka ya dawo. Binsa Zinnira ta yi da kallo a cikin wani irin bahagon yanayi, cikin dabara ta kai hannu ta share kwallar da suka ciko mata idanu. A yanzu haka babu abin da ke cin ranta da damuwarta sai yadda Khalifa ya nuna tamkar bai ma taɓa sananta ba, bayan ita tun da ya barta bata taɓa hutawa da tunaninsa ba a ranta, har mafarkinsa ta sha yi ma. Amma insha Allahu za ta daure ita ma ta kama kanta gare shi idan ya gano ta fine. Idan ya ci gaba da pretending ɗin rashin sanin nata, ita ma sai ta samu a kanta lafiya ai. Da wannan tunanin ta ci gaba da hidimarta har lokacin Islamiyya yayi suka fita. Danya.
Tafa take buguzun buguzun cikin uwar ranar da ke kwalle ga zafi da take da shi, ga wanda bai san halin ruɗanin da take ciki a 'yan watannin nan ba sai ya ɗauka ko mahaukaciya ce. Duk ta fige ta fita hayyacinta tun barin baba garin Danya. Duk dukiyar da take takama ta tara da dabbobi da buhunan kayan masarufi sun kare tas wajen bin gidajen malamai da ke mata aiki akan yi ma baba kiran ya dawo gida duk inda yake. Aikin ake kamar ba gobe, amma babu alamar yana ci, don har yau ko inda baba yake babu wanda ya zo ya ce ya ji. Gashi kullum malam na ta ƙarya suke mata, Zinnira na can ta ma zama karuwa a birnin Iko. Sosai wannan labarin ke mata daɗi akan Zinnira, don ba ta da burin da ya wuce ta ga yarinyar ta ta gayyara ta wulaƙanta a duniya saboda kawai ta zo matsayin yar kishiyarta. Yanzu ma wani ƙauye can nesa da su sosai aka yi mata kwatancen wani malami, shine ta je. A yanzu haka dai ya mata alkawarin dawowar baba nan da kwanaki 7. Idan har bai dawo din ba zai biya ta kuɗin da ya karɓa a wajenta. Haka ne ya sa ta tahowa gida cike da ƙwarin gwiwa, ko ranar da ke dukanta da azabar ba ta ji. Shiru ta iske gidan babu kowa, ta zube a ƙarƙashin bishiyar tsakar gidan nasu tana mai da numfashi da ƙyar. Ta kusa mintuna 5 a haka kafin ta miƙe zuwa randunan su don ta sha ruwa. Wayan ta samu randan. Tabbacin dai tuni da ta bar masallahun ɗebo musu ruwan bata ɗebo ɗin ba kenan. A take ranta ya ɓata, ta ja kafafuwanta da ƙyar ta koma ta zauna don har juya take ji saboda yunwa, ko karyawa bata yi ba ta fata. Dan hatsin da baba ya bari a rumbu duk sun cinye, ta salwantar da wani kuma wajen bin malamanta na tsiya. Hakan yasa abinci ma sau uku a gidan wata rana gagarar sa yake yi, sai idan yaya gajeji ta ji tausayin su ta ɗauko ta kawo musu. Ko da yake mafi yawancin lokaci ma ita ce ke zama da yunwa, dan tunani sai dai ta ganta da kayan ciye-ciye ta shigo, bata isa tambayar ta kuma ina ta samo su ba, sai ta hayyako mata da rashin kunya. Wani lokacin ma bata tambayar ta, ta amsa take ita ma ta ci saboda wahala. Sa'a kuwa yanzu takan jera kwana 4 5 bata kwana a gidan ba, tun ta koma gidan babar Rabi'u abinta. Dan ɗansa ya maida ta makaranta tana zuwa, da inna ta nuna bata yarda ba ne yasa Sa'a ta tare ina ta ina ta koma can gidan. Sai dan da ta bushi iska take zuwa ta kwana a nan, tunda yanzu babu talla, malamai sun cinye jarin inna Asabe. Miƙewa inna tai tana tsinar Tinena a cikin ranta, dan yunwa da wahalar tafiya ta sa koma magana mai ƙarfi ba ta iya yi. Ɗakin ta ta shige ta faɗa saman gado da fatan Allah ya kawo wani a cikin su Sa'a ɗin ya taimake ta da ko kunu ne ta ɗan kurɓa mu cikin ta ko ta ji dama damar tashi ta bisna aikin malam. Allah ko ya taimake ta, babu jimawa da ta fara jin motsi a tsakar gidan da karar taunar cingam. Ko ba a faɗa ba ta san dai Tune na ce, don ita ce mai ɗabi'ar cin cingam ɗin a koda yaushe. Idan ta yi mata magana ta ce mata koshi ya saka ta ce dan ta rage nauyin cikinta. Dole innar ke yin shiru dan Tune na kam ta fara fin ƙarfinta. Gashi kuma wani lokacin tana ɗan samun
Mai daɗi a wajenta ta ci. Ban kaɗa labulen da aka yi ne ya saka ta ɗago idonta ta kalli ƙofar. Tunani da ke tsaye a bakin ƙofar tana kacal-kacal da cingam a baki, cikin rashin ladabi ta ce, "Oh, wai sai yanzu kike dawowa gida innar mu? Ke dai baki gajiya da miƙa wa maluma kuɗi suna cinyewa, mu kike an hwana mana da ko ta ruba a ciki. Na ga dai baban da ƙafarsa ya bar gidan nan ba sace shi aka yi ba halan." Kasa ce mata uffan inna tai, sai kanta da ta girgiza kai. Hakan da ta ya ba mata ne na haushi. Har ta saki labulen da niyyar barin wajen, inna ta kwala mata kira cikin ƙarfin hali. "Tune na wai ni kam yaushe ne zaki nutsu ne? Ni yanzu duk ba ma wanga ba. Dan Allah idan da 10 hannunki ko Murtala, ki je nan gidan da ki siyo mana kunu ko ba shiga na sha." Baki tunanin ta zumbura gaba kamar za ta yi magana, sai kuma ta ja tsaki fu ta fice tana kunkuni. "Ko kuɗin na wajen bokaye da malamai, ni kuma kin saka mana wa ido. Mu rantse su tare bayan duk ke ce kika jefa mu a wagga rayuwa ta yunwa da talauci wajen neman baƙin asirinki." Da wannan mitar ta je ta siyo kunan na 10 ta kawo mata, duk da ba wani na kirki ba ne. Da rawar jiki ko inna ta amsa ta hausha, duk da zafin da yake da shi ta saki yatsa tana ajiye gobur, duk da bata koshi ba ne yanda take buƙata. Daga haka ta zame ta koma kwance tana zufa. Tunanin ta taɓa baki da nufar hanyar ficewa gidan tana ma innarsu bakar magana. Washe gari Lahadi ma duk suna a gidan, sai dai ban ga Khalifa da Yaya Adnan da suka tafi Jigawa ba, dan jiya bai samu damar zuwan ba saboda wani uzuri. Bayan sallar la'asar duk suna zaune a falo suna dan hira. Iya su 'yan matan, sai ga Safiya da ita kaɗai ce ba ta gidan. Momi ta aike ta can wajen yayar ta kai sako.
A yanda ta shigo falon kamar wadda aka koro ya saka su duk suka zuba mata ido. "Ke lafiyar ki kuwa?" Hajiya Iya da ta kasa haƙuri ta faɗa tana duban Safiya. "Hangire ni ina fa lafiya, wallahi wani abin al'ajabi da rudani ne gamo da shi a yanzu na hanya ta ta dawowa daga gidan Umma."
Duka falon mai da hankalin su suka yi akan ta, kowa na son jin da mitai gama. Wayar ta ta lalubo a jaka ta yan danne danne, sannan ta mika ma Hajiya Iya. "Girai ne, dan Allah ki kalli yaron nan, da waye miki kama?" Cikin rashin damuwa Hajiya Iya ta amshi wayar. Yadda ta yi kasare tana kallon wayar ya saka su Minan duk suka zuba mata ido su ma. Ita ma da alamun makamancin irin ruɗan da Safiyar ta shigo da shi ta ce, "Ke ku Safiya, ina kika ga wannan yaron haka?" "Wallahi gire ne a Nafim mun taho da direba motar muta muta a hanya, shine fa na ce masa bara na tara Nafim na ƙara su gida. Mun daɗe tsaye na son tare min ba a samu ba, sai da ƙyar ta tsaida wanda ke ɗauke da maman yaron nan." Hajiya Iya da ke ta faman jinjina kanta ta ce, "Amma wannan kamannin da mamaki a cikinsa. Ko da yake hakan kan faru ko da baka haɗa komai da mutum ba, amma ita matar a ina take?" "Wallahi ban tambaye ta ba gire ne, amma da alama wani waje za ta je ma ba ma ta san na ɗauki hoton yaron ba, don cikin dabara ne." Wani irin nan nauyin numfashi Hajiya Iya ta sauke, sai kuma ta miƙa ma Abuda wayar, ganin duk sun zaɓu su gani. A haka samarin gidan suka same su, ganin yadda ake ta yar bayaye da waya ya saka su tambayar ko lafiya. Safiya ce ta yi musu bayani, amsar wayar su ma suka yi duk suka gani. Duk wannan rudanin da ke faruwa, Zanira na can ɗaki tana shirya kayanta da ta kwaso a ɗakin Yaya Adnan cikin wardrobe ɗin Hajiya Iya. Hakan yasa bata san hidimar da ake yi ba, don so take ta gama shirya su a daren yau, tun da gobe idan Allah ya kai mu Monday akwai makaranta. Kasancewar dama bata fara aikin da wuri ba, sai gashi har dare har Hajiya Iya ta shigo domin sallar magariba bata kammala ba, sai kusan 11 ta gama. Lokacin Hajiya Iya ta jima da yin barci mai cike da mafarkin yaron da Safiya ta kawo musu a hoto.
Takan dai tashi ta yi sallah idan lokaci yayi.
Seminal kuma sun ɗan leƙo ta, sanin Hajiya Iya idan ta kwanta ba ta son surutu yasa suka fice suka bar ta ita kaɗai ta ci gaba da aikinta. A falo ko hirarsu suka ci gaba da yi bayan tasowar Hajiya Iya, dan duk sun bar ma kansu cewar kamanni ne kawai da akan samu a rayuwa tsakanin wani da wani, ko da babu alaƙar jini, saboda hikimar Ubangiji. Basu wani jima ba suka fice, duk da musu abu ya so ganin Zinnira kafin ya wuce ɗin, rashin samuwar hakan ya saka shi haƙura kawai.
Tun daga wannan ranar babu wanda ya sake tada zancen akan hoton yaro, sai dai abin na nan makale a zuciyar Hajiya Iya. Ta kasa mantawa, tana son yin maganar kuma wata zuciyar na kubarta akan kamanni ne kawai. Idan kuma ta ce za ta kawo ma zuciyarta wani tunani daban, ya za ta alakanta al'amarin mato? Hakan ya sa ta tsuke bakinta ta bar maranta komai kawai. Kwanaki sun ci gaba da shurawa a hankali, sai ga Khalifa da Adnan na cika kwanaki 10 da zuwa. Ko kaɗan Zinnira ta kasa saba da kasancewarsa a gidan, duk da a kwanakin nan bai cika zama ba, kullum suna hanyar Jigawa gonar da zai yi noman shinkafa. Sukan fita ma kafin su su fito. Wani lokacin kuma sai sun yi barci suke dawowa. Wannan dalilin yasa takan yi kwanaki 3, 2 ma bata saka shi a idon ta ba.
Har Khalifa ɗin da take marmarin gani a koyaushe. A kwanakin nan da ya ɗauka gaba ɗaya hidimar gyaran ɗakinsa ta dawo kan Zinnira, kullum ita yake cewa ta je ta gyara masa ɗaki. Bata damu ba, dan dama ta riga da ta saba, idan ta gan shi tsoro na matuƙar kama ta, dan kullum abubuwan da ya dangance su suna sake danganta kansu da abin da sam ta kasa gasgatawa. A ran da suka cika kwanaki 13 a gidan ba su je gona ba, amma duk da haka babu wanda ya ta saka shi a ido. Sai yamma, yana ɗakin sai na harkokinsa na business a laptop. Zinnira, Minal, Bahijja sai Kamal. Jamal na zaune a falon Hajiya Iya. Yaya Khalifa ya shigo, duk sannu suka yi masa, ya amsa yana zama kujerar da ke facing ɗin Zinnira da Bahijja. Cikin kafa Zinnira ɗin da idanu ya miƙa mata ledar hannunsa yana murmushi. Ƙanwata, yau dai ga wayar kina cika alƙawari. Kafin ma ta kai ga yunkurawa amsar wayar, Jamal yayi azamar zuwa ya amsa yana washe baki. A take suka rufe akan wayar suna taya ta murna, duk da ba irin tasu Minal ɗin bace ba, amma ita ma ta haɗu. Tasowa Zinnira ta yi tsam inda yake, ta kai tsugunna kanta a ƙasa tana faɗin, "Nagode sosai Yaya Khalifa, Allah ya ƙara buɗi mai albarka."
Kansa ya jinjina yana sake faɗaɗa murmushinsa, sai kuma ya miƙe ya fice, zuciyarsa na bashi ƙwarin gwiwa akan yau ya tunkare ta da zancen nan. Dan yau ɗin kawai ke gare sa. Yaya Adnan ya ce nan da kwanaki 4 idan Allah ya kai mu mai bi za su wuce Abuja, daga can kuma ba za su dawo Kano ba, London za su koma. Zai yi wasu uzurinsa kafin ya dawo akan zancen auren su Ni'ima da a yanzu haka an tsaida rana, da kuma maganar kamfanin da yake tunanin buɗewa na shinkafa. Bin sa da kallo Zinnira ta yi, kwalla na taka mata idanu, sai kuma ta miƙe tsaye tana murmushi saboda wani abu da ta tuna. Idanuwanta ne suka sauka akan Yaya Adnan da ke tsaye bakin ƙofarsa da waya a kunne, yayi wani kicin kicin da fuska. Cikin sauri ta haɗa murmushinta da yin diriri na alamar rikicewa, don wani irin kallo da take kasa fassarawa a duk sanda ya yi mata shi ya matso mata. Yanzu ma ya ɗauke kansa, fuskar sana ƙara tsukewa fiye da yadda ya fito. Sumsum ta juya ga su Bahijja da su ma suka yi tsid daga ihun da suka yi na murnar wayarta za ta zauna, ya ce, "Haɗo min black tea yanzu nan." Daga haka ya juya ya koma ɗakinsa. Da sauri duk suka kalli Zinnira da ita ma kallon su take. Minal ta ce, "Wallahi ki tashi kafin ya ce kin bata masa lokaci." A take idan Zinnira ya fara tara ƙwalla, don wannan shine karo na farko da ya saka ta irin wannan aikin bayan gyaran ɗakinsa. Bahijja ta ce, "Kin san mai zaki yi?" Zinnira ta girgiza mata kai da sauri. "Ki je ki ma Babu Rahi magana ta haɗa miki, don tafi kowa sanin abin da yake so a nan gidan bayan gire ne. Allah sa ba su tafi ba, tunda ba gani yayi ba, ki fiske abin ki ya kai masa kawai a rabu lafiya. Na shi in har ya saka ka abu baka yi daidai ba yanda ya buƙata ba, ka shiga uku." Jin abin da Bahijjan ta faɗa ɗin ne ya sake tsurar mata da ciki, amma shawarar saka Babu Rahi ta haɗa mata ya sa ta jin sassauci. Da sauri ta miƙe zuwa kicin, sai dai wayan babu Rahi a ciki. Ta yi saurin kallon agogon da ke a kicin ɗin wanda ya ba tabbacin Babu Rahi ta wuce gida, dan ba a nan take kwana ba dama. A take kwalla da take makalewa suka sulalo mata. Jiki a sanye ta ɗibi kayan kamshi ta sa a turmin karfen su ɗan ƙarami ta hau dakawa. Cikin ganganin lokaci ta gama dafa shayin da ke ta uban kamshi a kicin ɗin, sai dai duk wannan kamshin nasa zai iya saka mai kallo buƙatar sha, ita a tsorace take. Ƙaramin flask ta samu ta juya tare da ɗorawa a tire, ta saka kofuna biyu da matsalin bowl da ta zuba shuga a ciki, ta ɗauko ta fito tana karanto addu'ar nasara a cikin ranta. Bata iske kowa a falon ba, su Jamal sun gudu. Hakan ne ya sake ɗarsa mata tsoro a cikin ranta. Ta nufi ɗakin tamkar an daddoke mata gwiwa, sai da ta yi sallama kusan sau huɗu sannan ya amsa mata da bata izinin shiga. Ta tura ƙofar ta shigo, kamshin sa na rige-rigen shiga mata hanci. Tsaye yake a gaban mirror sanye cikin farar jallabiya. Ta yi saurin kau da kanta kasa, murya na ɗan rawa ta ce, "Yayan mu, ga tea ɗin." Juyowa ya daidai yana ɗora wayar tasa a kunne, ya kalle ta da fararen idanuwansa da suka nemi ruɗa ta, din ita ma yayi daidai da ɗago nata za ta saci kallonsa. Ƙasa ta yi da kanta, shi ma ya janye nasa yana zama kan sofa. Kafa ɗaya ya ɗora kan ɗaya yana kai bayan sa ya jingina da kujerar, ya sake dubanta ya ɗauke kai. "Za ki ci gaba da tsaya min a kai ne?" A sanyaye Zinnira ta ƙaraso ta ijiye tiren saman tebul ɗin gabansa, daidai yana faɗin, "Ina ruwanki da kowace ce? Ki ci gaba da maganar ki ko na kashe wayata." Ya ƙara maganar da jin guntun tsaki. Zinnira dai da ke sauraron sa aka kai ranta ya bata matarsa ce. Maganar su Minal da ta tana yasa ta kaiwa tsugunna ta fara ƙoƙarin zuba masa a kofin, sai dai jin kamar ana kallon ta yasa ta dan daburcewa kamar za ta dago, sai kuma ta fasa. Kamar ya fahimci ta gane kallon ta yake, sai ya miƙe gaba ɗaya yana ba mu matarsa da ke tambayar ya bata Hajiya Iya amsar da cewar ba ma tare. Tabbas Zinnira ta ji kalmar ba ma tare da ya faɗa, sai dai ba ta jin me matar ta suke faɗa daga can. A bazata ta ji saukar wata gigitacciyar tsawarsa cikin kunnuwanta.
Ai bata ma san sanda ta zube ƙasa daɓar ba, tana cusa kanta a ƙafafuwanta, jikinta na rawa. Shi ko da bai san tana yi ba ya ci gaba da yin magana a hasala matuƙa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za.